Ki Hausa. For your information, dole ka iya Turanci because
Madan Labari Na, aka Jikar Mungo Park. Ni, I don't used to take you as an actor. Ina kallon ki ne as someone who Allah ya blessing, ya baki opportunity kika je kika yi play a role a Labari Na series, saboda tun da nake, Allah shine zai man shaida, ban taba kallon Labari Na ba. I'm not a fan of Hausa film, whatever whatever. So ban san me yasa kike jin kanki or somebody ba, ko kin iya Turanci ko wani abu. Da kin iya Turanci ba za ki fito kina bla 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 bla, ranting like a dog kan cewa kin iya Turanci. To shi Turancin nan shi za a tambaye ki ranar tashin alkiyama? Da fitowa kika ce kin iya Larabci, to da sai ki burge ni, amma Turanci wani abu ne dan iyayenki sun sa ki sun miki, that means baki da tarbiyya. Definitely baki da tarbiyya. You lack proper home training. Kin fito kina cewa iyaye waye waye sun sa ka, sun san ba su haifi matsiyaci ba. Bari ki ji, ƴaƴan masu kuɗi ma waɗanda aka haife su with a silver spoon ba su isa su yi wa ƴaƴansu arziki ba. Allah shi yake arziki, da talauci da arziki duk na Allah ne. Kin fito kina wani from American. American tace ne from Dubai to American. Point of correction is from Dubai to America. Next time, if you wanna brag, do your homework well. Ni, to me, you don't look like someone who knows how to speak English. You don't look like someone who is an educated.
Are you sure lokacin da kika yi bidiyo ɗin nan you are not intoxicated? Because inda kike zabura, kike ta Turanci, yau ya kamata ka yi magana, ka je kaza kaza Dubai kaza kaza. Turanci is a international language. Look at how you are disgracing yourself. Wai ki Kannywood actress. Wallahi ni tun da nake in the history of Kannywood ban taɓa ganin mace da ta fito ta disgracing kanta in public ba kamar ke wallahi. Ai iyayenki ko iyayenka ba su haifi matsiyaciya ba ko matsiyaci ba, za ka dinga tafiya daga Dubai zuwa American. Sannan American woman ko kuma American lady. So ki saboda kawai kin yi sa'a an you have the privilege an kai ki, an sa ki a fim ɗin Labari Na, sai ke tunanin cewa you have the guts ki zo kina addressing Nigerians. Ki an gaya miki fim ɗin Labari Na da aka sa ki a ciki, an gaya miki ilimin ki ne kai ki? Wallahi ba ilimin ki ba ne kai ki. It's a privilege. Inda ilimi ne kike mutane da ba kai ki ba. Tunda yanzu gashi kin zo kina ta surutu, kina ta hayya hayya, gashi kin tunzuro da English teachers sai ɗauko bidiyon ki suke suna miki gyara. Kin sa suna ta fitar da zantuka. Idan za a yi magana a social media ko a TikTok, you have to compose yourself. Kin gane ai? Ba wai ki zo ki ta hayya hayya. Haka shauran ki ga akwai veteran actress a Kannywood da suka fi ki ilimi, suka fi ki iya magana, amma magana a natse suke. Amma ki zo kina magana kamar wanda ta sha codeine. Ai wallahi in za ka je America, in za ka je this is an haba, this is what sort of stupidity is this? Ki dinga gashi ba kya magana a natse. Kawai yanzu an saki a Labarin Na kin zama famous. You have the guts ki zo ki sake zo ki address Nigerians. To ko Tinubu babanki ne ko kuɗi aka baki, protest yanzu aka fara. Yauwa, muna gaya miki ki tsaya iya inda kika tsaya, ba sai kin to kina iya yi ba.